Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 83. Sai dai hanzari ba gudu ba, Hussein. Menene Abba? Ya tambaya a raunane. Ta yaya Yusuf zai fara baka Aminatu? Ta yaya zai manta ƙiyayyar da na nuna mata ya yafe mani ya baka ita? Ni dai ina jin kunyar shi da nauyin shi sosai. Abba, kar ka damu, da gaske kawu zai bani Aminatu in aura kuma zai yafe maka. Mom, ki sa baki mana. A'a Maryam, kada ki sa baki cikin wannan maganar. Kin manta lokacin da kika dinga roƙona akan in janye ƙudurina amma na ƙi sauraron ki, ido na rufe sai yanzu. Da haka ki bari ƴan uwana su je da kansu nema wa ɗansu aure, sannan in je da kaina in nemi yafiyar Yusuf. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke, amma kuma tana jin daɗi a ranta. Ta ce, shikenan Alhaji, Allah ya mana jagoranci ya sa albarka. Farin cikin da nake ji ban sanya zan misalta shi ba. Amin. Hussein, ban ce idan ka je kai ma mahaifinta wannan zancen ba. Dan da gani ka zauce kana iya zuwa kai mashi zancen. Ka bari su Alhaji Hamza da kansu. Zan sa su je kamar yadda addini ya tanadar. Kana ji na? I Abba. Sai washe haƙora Taufik yake yi. Sannan ina son in ja kunnen ku, musamman ke Sajida, kada ku ƙwallaci ɗan uwanku ko kuma Aminatu. Na san za ku iya cewa ta silarta mahaifiyarku ta gudu ta bar gida. Gudun hukuncin hukuma, to wallahi ku ji tsoron Allah. Ku gyara zumuncin ku, muddin na samu ɗaya daga cikin ku da bijire ma umarnina kuka cutar da Aminatu, ban yafe muku ba. Ku ɗauke ta kamar Zakiya ko Aisha. Idan ba ku nemi yafiyarta ba akan mahaifiyarku ba, ba kun cutar da ita ba, musamman ki Sajida. Ina yawan kama sunanki saboda na san halayenku kaf, ni ne ubanku. Kin fi kowa zafi. Za ki iya cewa sai kun ɗauki fansa na haramta wannan mugun ƙudurin in dai kuɗin kun shaida ni ne ubanku. In ba haka ba wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanku. Aminatu ‘yata ce kuma ‘yar uwarku ce, sannan in Allah ya nufa kuma surukarku ce. Cikin ku ba wanda bai haifi tsararta ba, musamman ke da Samira, fatan kun fahimce ni. I Abba, insha Allah za mu kiyaye hakan. Allah ya sa. Sannan kuma bugu da ƙari, ku riƙi Maryam uwa, na tabbata duk abin da uwa ke ma 'ya'yanta za ta yi muku, ba wai dan gaban idonta ba ne. Na san tana da kawaici da haƙuri, kuna ji na? Gaskiya ne Abba. Mom uwa ce ta gari mai tausayi da aminci ga 'ya'yanta. Na san kan ba za mu yi maraicin uwa ba, sai dai an ce uwa uwa ce Abba. Muna jin ba daɗi a ranmu halin da mahaifiyarmu ta jefa kanta. Nakan yi kuka ba adadi na zuciya da bayyane akan rashin mahaifiyata. Duk da na san mom za ta maye mani wani gurbi nata. Ina jin nauyi da kunya musamman idan na ga Hussein ko Aminatu, dan Allah ku yafe mana. Cewar Samir da ke kuka cike da rauni. Kowa ya ji ba daɗi musamman yadda Samir ya damu sosai. Sakowa Alhaji ya zauna kusa da ɗan nashi ya ce, Samir, ka daina kuka, kai ne uba ga wannan zuriyar, kai za ka tallafe su ko ban da rai, ka daina karaya, an yafe maku kuma albarkata za ta tabbata a gare ku, ku yi ma mahaifiyarku addu'ar shirya, ka daina damun kanka, ko ma menene ya riga ya faru sai dai a gode ma Allah. Rungume Abba yana jin ba daɗi a ransa, haka ya ta lallashin shi, Tarik na ba shi haƙuri, su Fatash ko sai dai kukan zuci da suke yi. Insha Allah ba za ku taɓa koken rashin uwa ba Samir, ku daina damun kanku don Allah, kuma ku ɗauki taku ƙaddarar kenan, komai yana da lokacin shi. Kun ji, Allah ya muku albarka, cewar Mom. Amin suka amsa suna jin wani iri a ransu. Sun jima ranar sai da mahaifin nasu ya musu nasihohi sosai. Ba shi ya sallame su ba sai ƙarfe 11:30. An jima kowace za ta wuce gidan mijinta. Dama Aisha kaɗai ta rage ba ta yi aure ba a gidan. Hatta Zakiya da Fatash duk sun haihuwa biyu. Kowace na goyo, sai dai su duk nan Kaduna suka yi auren su. Kowa ya tafi gida tare da albarkar iyaye. Ya Tarik ya kai ya Taufik airport. Bai jima ba jirgin su ya tashi zuwa Katsina, shi kuma ya wuce gidan shi, wannan kenan. Ƙarfe 2 rana ina zaune tsakar gida, uwani ta gama min kitso two step wanda ake haɗawa da shakkun tsakiya. Daman na yi ƙunshi, duk shirin zuwa Anka nake yi. Na san za su so ganina, musamman waɗanda suka san labarina. Shi yasa nake son in ɗan yi kyau duk da na samu kulawa sosai. Kuma Anty Mubaraka har dirka ta haɗa mani. Na kai sati ina using, shi ya sanya fatata ta fara glowing, ta yi soft da ita. Hankalin kam alhamdulillah ya kwanta sosai. Yalwataccen gashi na ne kwance a kitse bisa bayana. Yayi kyau, ina duba kitson ta cikin ƙaton mirror. Sai yabawa nake yi na ce, kai uwa ne, wannan kitson nawa nawa zan biya? Sai dai ka ce amarya. Na yi maganar ina jin daɗi na musamman a raina. Da daban da a yi man kitso irin wannan har tunanina ya manta cewa ta yi. A'a, ba sai kin biya ba. Wannan shine tukuici na yantuwa da kika daga gidan jail. Ina miki fatan alkhairi. Murmushi na yi. Zan yi magana kenan na ji an ce, a'a, wannan kitson gaskiya sai an biya. Haba, ina za ki ce haka? Ai yayi kyau masha Allah. Rufe fuskata ne saboda haɗuwar idanunmu da ya Taufik ta cikin madubin da ke hannuna. A kyauta na yi mata da gaske, in ji uwani. Na ji, Allah ya baki ladar, amma ni ma ga nawa tukuicin. Sai da Ahmad ya sa baki sannan uwani ta karɓa.
Godiya ta mashi, ni ko kamar munafuka. Na jagile na rufe kaina na kasa kallon shi, sai dai sanin da zuwa da neman shi. Fitowar mama kenan a kicin tana oyoyo, ɗana, maraba da Hussein. Yawa mama, sannu da aiki. Yawa ɗana. Ɗaki na shige, su kuma suka shiga sitting room. Ni kuma na ɗaki kewaye na afka. Na watsa ruwa, sai jin daɗi nake zan gana da masoyina. Kai ka rantse soyayya ta da ya Taufik sabon shiga ne. Abin ya dawo mana sabo duk shekarun da muka kwasa, sai nake ganin kamar ma mun fi yi ma junanmu so na daban don har ya fi na da. Jallabiya na zira marum sai ta haska ni ranar, har kwalli da jan baki sai da na shafa. Sannan na saka turare mai sanyin ƙamshi, dama ga jan lalle na sha. Sannan na yafa gyalen abayata baƙi mai ratsin marum. Masha Allah, na ce ina kallon madubi. Antiya Taufik ya ce zai bushe ne, ke yake jira. Dariya maganar Jidda ta bani, ita daman ba rufi. Duk abin da aka ce shi take zuwa ta faɗa wa mutum. Kusan tare muka shiga, sai dai mama ke ta kallo na tana murmushi. Na san bai wuce na kwalliyar da na yi ne don zan gaisa da ya Taufik ba. Girgiza kanta ta kawai. Ni kam duk kunya ma ta kama ni. Ina rufe idona da tafin hannuna na shiga sitting room ɗin baba. Maganar ya Taufik ce ta sa na cire hannuna ina kallon shi cewa ya, "Masha Allahu, la hawla wala quwwata illa billah. My queen, you are so beautiful." Cire hannuna ne akan fuskata, na zuba mashi manyan idanuna ina kallon tsantsar kyawun da ya mani gami da kwarjini. A hankali na isa cikin sitting room ɗin, samun kujera ne na zauna ina facing ɗin kyakkyawar fuskar shi mai saka ni nutsuwa ta musamman. Kallon shi nake yi kamar ban taɓa ganin shi ba, haka ya koma mani wani baƙo a gare ni. "Baby na, why are you looking at me like this? Ko dai na kwafsa?" Ya tambayar da siffar zolaya. Dan zaro idanuna na ba kaɗan, sai kuma na yi murmushi ina sadda kaina ƙasa. "You are handsome, yayana. Ka yi kyau sosai, masha Allah." Shi ma murmushin ya mani yana jinjina kai har sai da haƙoran shi suka bayyana. Ki ce zan samu ‘yan mata idan na fita, gaskiya kam na zama mai sa'a sosai. Na tsuke fuska nai na ce an riga su, sai dai su yi haƙuri, domin ko dama kai abu wani sarkin, wannan dai nawa ne. Na ce ina murmushi. Kallo na kawai yake kamar bai taɓa ganina ba. Sai murmushin da yake saki mai ƙara bayyana kyawun masoyin nawa. Ya ce, "Ƙwarai kuwa tawan, wannan sarkin naki ne ke kaɗai, kamar yadda kike sarauniyata ba ƙari, ke ce jigona, uwar ‘ya'yana, abin alfahari na, ina ƙaunar ki, my wife." Wannan karan kuwa dariya nai, wai his wife, sai ka ce an ɗaura. Allah ya tabbatar mana da mafificin alkhairi. Amin. Amma me ya baki dariyar har haka? Na ka ce matarka shi yasa. Okay, kina ganin ba za ki zama matata ba ko me? Girgiza kaina nai na ce a'a. Na ga daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Murmushin yayi ya ce, "A wannan sarkin fawan na jima da ganin shi, har miyata ta gama tsima, lokaci kawai take jira, kuma insha Allah ya zo. Ga kuwa dole miyata ta yi zaƙi sosai." Sake rufe fuskata ne ban ce komai ba. Minal. Na'am, wa miki wannan lalla? Wata Usaina ce ta yi mana shi jiya da daddare. Gaskiya ya maki kyau. Ina son lalle sosai. Za a dinga yi mana ko? Ɗaga mashi kaina na ina smiling. Ban ji ma me kika ce ba. Zan dinga maka. Good. Allah ya bar min ketawa. Amin. Waya aka kira shi, ɗagawa yayi, na je na cewa, "Ina kwana, inna?" Ina jin ya ce haka na san Anti Murjanatu ce. Ban san me ta ce mashi ba, na ji ya ce, "To dama muna tare da ita. Insha Allah za mu zo." Kashe wayar ya, ni dai sai aikin kallon shi nake yi. Ni ma ni ya kalla. Yana ƙara wayar shi a kunnen shi, sai kuma na ji ya ce, "To baba, insha Allah ba za mu jima ba. To sai ka dawo." Sil ni dai kallon tuhuma nake aika mashi. Ina son in tambaye shi ba a si na kasa. "Ki shirya za mu je Katsina, inna na neman mu." To na ce, sai kuma na ce, Baba fa ya sani ne?" I, yanzu na sanar mashi kuma ya yarda. Okay, tashi. Tashi ne na shiga ɗakina. Lace na sanya sky blue da shirya, sannan na sanya sarƙa da gyale na fito. Iskewa ne har an gama shirya Jidda tana riƙe a hannun ya Taufik. Ni kawai suke jira. Me zan yi maki tsaraba auta? Wani tsaraba? Sai dai ku yi ma juna. Ai fa ita zan bi. Ai da ita zan tafi. Kallon shi ne na ce, shikenan. Kin san ina son firar Jidda, shi yasa na ce a shirya ta mu je tare. Ka sha surutu kuwa. Naji, mama, sai mun dawo. Ya ce da ita yana jan hannun Jidda. Allah ya tsare hanya ɗana, a gaida man da antin za ta je. Ya ce ya gaba abin shi. Ni ma kallon mama na wadda take ta sakin murmushi. Na rasa jin daɗin me mama take yi idan ta gani, musamman idan na shirya ko idan ina tare da ya Taufik. Sai mun dawo mama, ai mana addu'a. Allah ya da mana da ku lafiya, kyakkyawar ƴata, Allah ya tsare mun ku. Karan farko da mama ta yabe ni kai tsaye. Haka nan na ji daɗi ya mamaye ni, rungume ta na ce, amin mama na, za ta ji insha Allah. Allah ya sa, bye. Ni ma bye ɗin ne mata, ina zuwa na shiga baya. Kasancewar Haidar ɗan Umma.
Umma Zainab ke jan shi, sai Jidda zaune a seat ɗin mai zaman banza. Ni da ya Taufik a baya, gaida Haidar ne muka tafi KT. A hanya sai fira yake mana kamar mai mana raɗa. Ni dai sai dai in ce mm ko mm kamar baƙuwa. Albishirinki my queen, goro fari ko ja? Fari ƙal, na ce ina murmushi. Nannauyar ajiyar zuciya ya shiɗe sannan ya ce, Abba ya sa mana albarka a tarayyar mu. Insha Allah soon su Baba Hamza za su nema mana izinin aurenki. Da sauri na kalle shi ina jin wani irin mashahurin daɗi a cikin ƙoƙon zuciyata. Ko kyaftawa na kasa yi sai ma ƙwallar da suka taho ma masu tsananin sanyi. Ina jin wani azababben daɗi tunda nake wannan ne karon farko da na taɓa jin saƙo mai daɗin ji da sauraro tunda na haɗu da ya Taufik. Ji na yana share man ƙwallar idanuna da hankicif ɗinsa wanda suka gaza control. Ni ma kaina saukarsa kawai nake ji bisa kwancina. Gashi baki na yi mani nauyi matuƙa, na gaza magana. A raina kuwa Annabi kawai nake masalati. Ina ƙara gode ma Allah, ashe da rabon zan auri masoyina, zaɓin raina. Yau Abba da kanshi ya sa mana albarka, ko dai mafarki nake yi? Anya haka mai yiwuwa ne? Ajiyar zuciya kawai nake yi shiɗewa kamar na yi gudu. Shi dai ya kasa daina kallo na, ni ma haka. Sai da na jima sannan na sauke kaina ƙasa na ce alhamdulillah. Ban kuma cewa komai ba dan da daɗi bana ji a halin da nake ciki zan iya magana ma. Ashe dama idan daɗin farin ciki ya ma mutum yawa yana gaza magana. Ji na an yi parking, hakan ya sa na buɗe idanuna da na rufe ruf kamar mai bacci. Ganin har mun iso cikin Gori Barot. Fitowar da zan yi na ji ya ɗan jagale na, murya a sanyaye ya ce, "Why are you silent, Minal? Are you happy?" Still ban iya bashi amsa ba sai dai ɗaga kaina da na fita, shi ma fitowar ya jiki mace. Jidda kuwa har ta isa cikin ƙaton gidan anti. A tare muka isa ni da ya Taufik har cikin kamilin falonta da ya haɗu daidai gwargwado. Da sauri ta taro mu jikinta ta rungume mu, ni a side ɗin shoulder ɗinta ta dama, shi kuma ta hagu, tana bubbuga bayan mu a hankali. Ita ma ajiyar zuciya ta shiɗe sannan ta kama hannayen mu zuwa three seater ta zauna tsakiyar mu. Muna gefe gefenta, ta kalle ni sannan ta kalle shi. Sai murmushi take zabgawa kamar gonar auduga. Alhamdulillah shine abin da ta fara furtawa, ta ce, Allah sarki buwayi gagar misali. Allah na gode maka, ashe da rabon zan ga wannan ranar. Wai yau ‘'ya'yana ne tare da wani da ba wani tsoro ko shakku, yau ‘'ya'yana ne cikin aminci da jin daɗi. Allah abin godiya. Hussein, Aminatu, na'am, muka ce a tare. Saukowa ta bisa kafa bisa kafet ta facing ɗinmu da kyau. Mu dai muna zaune kamar an dasa mu. Ta ce, ban san wani irin daɗi nake ji ba idan na gan ku a tare. Wannan shi ke nuna mana cewa Allah ya kawo mana lokacin da muka daɗe muna tsimaye a ranmu. Ba da jimawa ba za ku zama ma'aurata kenan na har abada insha Allahu. A da ina shakkun sanar ma iyayenku tarayyarku, amma a halin yanzu sai nake ji ko gobe na je masu da wannan alfarmar, cikin satin nan kuwa ana ɗaura muku aure, ko shakka ba na yi. Ina fatan Allah ya sa alkhairi a cikin wannan alaƙar taku. Amin muka ce, kowa ya gaza cewa uffam. Ni dai daɗi ne ya man yawa, shi yasa ma na gaza magana mai tsawo. Shi kuma ya Taufik fargabar shirin da na yi ne ya sare mashi yawo. Ban san dalilin hakan ba, ko gani yake zan ƙi auren shi? Oho. Hussein, ya mahaifin naka, kun kuma yin maganar Aminatun da shi? Shi dai ajiyar zuciya ya ce, inna ya amince mana kuma ya sa albarka, sai dai ya ce yana jin nauyin baba, bai san ta ina zai fara bashi haƙuri ba akan abubuwan da suka faru ba. Allah sarki Alhaji Muktar, tabbas abubuwa da dama sun faru, amma kowa ya sani duk da yana da tsatsauran ra'ayi, amma har da ziga irin na mace. Kada ya damu, wallahi na san waye yayana, zai yafe mashi komai ya zama tarihi insha Allah. Sannan nan da jibi zai turo Abba Hamza su nema mana izini, kuma ya ce bai son ajima. Alhamdulillah, haka nake so. Kun ga ribar haƙuri, komai yana da lokaci kuma ba mai auren matar wani. Allah ya maku albarka. Amin inna. Ci gaba da cewa, daman na ce ku zo domin in gaya muku wata magana baki ɗayan ku. Da haka ina son ku bani aron hankalinku. Insha Allah, muka ce muna kallon junanmu. Ji muka yi ta kuma riƙe hannayen mata ce, kun ga irin ƙalubalen da kuka fuskanta na rayuwa har Allah ya kawo ku wannan lokacin, musamman ke Aminatu. Yau gashi mahaifinki da kanshi ya aminta kun zo wajena ke da Hussein. Ai ko a haka kaɗai an ci nasara, sai dai ina jan hankalinku, idan kun yi aure sai kun sa haƙuri a cikin zukatanku. Dan duk yadda kuka kai da son junanku, wallahi haƙuri kaɗai zai isar muku, ba tsimi ba. Ba tsimi ba dabara. Ke Aminatu, ki zama mace mai yawan biyayya da ɗa'a, kai kuma Hussein ka zama mai yawan kau da kai akan duk wani abu da zaka gani, ka ɗauki girma da matsayin da Allah ya baka, saboda duk yanda mace ta kai ga hankali, kamala da natsuwa, sai ka same ta da yawan wauta da ganganci. Idan hakan ta faru, kai mata nasiha, banda faɗa, bari a kai ga duka ko wani abu, domin ƴa mace daraja ne da ita Ko Allah Subhanahu wata'ala da kanshi ya daraja mace, haka ma Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam shi ma ya mutunta 'ya'ya mata, ya girmama su, ya ɗaga darajar 'ya mace. Don haka ku zama jajirtattu masu yawan dauriya, ku zama mamallakan zukatanku, ba wai zukatanku za su zama masu mallakar ku ba. Allah ya ida mana wannan nufi namu, ya sa mana albarka a cikin al'amuranmu, kuma Allah ya muku albarka, ya haɗa ku da zuri'a ɗayyiba tsarkakakka. Allah ya sa jinkirin da kuka yi ya zama muku alkhairi, ya muku jagoranci a koda yaushe. Amin inna. Maka ce ni dai ƙwalla ke ziraro min ba tare da sun nemi shawarata ba, kuma na san ba na baƙin ciki ba, ba na baƙin ciki ba ne ba, tsabar daɗi ne. Tunda ƙwallar masu sanyi ne saɓanin waɗanda na saba yi masu masifar ɗumi ne, kuma idanuna ba su rikiɗe ba saɓanin da da suke rikiɗe mani kamar roshi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni na
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da